Kotu ta soke shugabancin ƙasa na Al-Mustapha a ƙarƙashin jam'iyyar AA. Wata babbar kotun tarayya da ke zamanta a Abuja ta umarci hukumar zaɓe ta INEC mai zaman kanta da ta cire sunan Hamza Al-Mustapha a matsayin ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar Action Alliance AA a zaɓen 2023 mai zuwa. Al-Mustapha ya lashe zaɓen fidda gwani na jam'iyyar ne da ƙuri'u 506, inda ya doke Samson Amupitan, wanda shine abokin karawarsa ɗaya tilo. Manjan mai ritaya kuma tsohon mataimaki wa marigayi Sani Abacha an bayyana shi a matsayin ɗan takarar jam'iyyar a zaɓen fidda gwani na shugaban ƙasa na AA da aka gudanar a ranar 9 ga watan Yuli a shekara ta 2022 a garin Abuja. A hukuncin da ta yanke a ranar Juma'a, Alƙali Zainab Abubakar ta kuma umarci INEC da ta yi rangwame ga duk 'yan takarar da Kenneth Odazi, shugaban jam'iyyar AA, zai miƙa. An shigar da ƙarar mai lamba FHC/ABJ/CS/1759/2022 ne a ranar 30 ga watan Satumba ta hannun wani ɓangaren jam'iyyar ƙarƙashin jagorancin Adekunle Omoje. Omoje ya garzaya kotu ne domin neman haƙƙinsa kan rashin amincewa da 'yan takarar da ya miƙa wa INEC a madadin jam'iyyar. A cikin takardar da Cable ta gani, INEC ce wacce ake ƙara ta ɗaya. Ba a samu wakilcin hukumar zaɓe a gaban kotu ba a ranar 1 ga watan Nuwamba a lokacin da aka fara sauraron ƙarar. Haka kuma ba a samu gabatar da wata amsa ba. A hukuncin da kotun ta yanke, ta umarci INEC ta ɗora tare da nuna sunayen waɗanda suka nemi takarar zaɓen 2023 wanda aka miƙa wa wanda ake ƙara a matsayin ɗan takararta na babban zaɓen da aka ce. Game da wannan dambarwa, jama'a da dama suna tofa albarkacin bakinsu, duba da da yawa sun yanke hukunci Manjo Hamza Al-Mustapha za su zaɓa, kuma shine zaɓin su a zaɓen da yake zuwa na 2023. Kwatsam sai suka samu wannan mummunan labari wanda ya tayar da masoyan Al-Mustapha hankali, duba da cewa ana dab da shiga kakar zaɓe a shekarar wato da za mu shiga, wanda za a yi shi a watan 2, sai kwatsam aka samu wannan batu daga kotu. Don da kasancewar dai al'umma ba su ji daɗin wannan batu ba, musamman masoyansa da waɗanda suke jiran su zaɓe shi. Amma dai sun ce wannan ba zai sanyaya musu gwiwa ba wajen ƙara nuna masa soyayya da kuma ƙauna da yi masa addu'a da fatan alkhairin ganin cewa ya ɗare karagar mulkin ƙasar nan domin kawo gyaran da wasu suka gaza. Da yawa daga cikin masoyansu suna ta tofa albarkacin baki, musamman a kafafen nan na sada zumunta, akan wannan hukunci da mai shari'a Zainab Abubakar ta yanke a garin Abuja game da dai takarar Manjo Hamza Al-Mustapha ɗin, tsohon dogarin marigayi Sani Abacha. Game da wannan dambarwa, za mu so mu ji kuma naku ra'ayin da kuma naku ba'asin kan wannan batu. Shin ya kuka kalli wannan al'amari, ya kuma kuke ganin zai je ya dawo? Shin da kuke kuma kallon wato batun yadda ya zo muku a daidai wannan lokaci da ba ku yi tsammani ba? Da fatan za mu je naku ra'ayoyin game da wannan dambarwa da wadda dai kotu ta yanke wannan hukunci game da ƙalubale da aka samu wani mai suna Adekole ya je ya kai gaban jam'iyyar, wanda kuma asali shine wanda ya miƙa sunayensu a INEC a madadin 'yan takarkaru. Lallai kam wannan ya nuna akwai wani 'yar takun saƙa da rashin fahimta da ya gifta a tsakani, wanda hakan ya sa ya garzaya kotu domin janye sunan Mejo Hamza Al-Mustapha daga wakilcin wannan jam'iyya a takarar shugabancin ƙasa da za a yi a 2023 a jam'iyyarsu ta Action Alliance, wanda aka fi sani da AA. Ko ma menene a ƙasa, za mu ci gaba da bibiyar wannan batu har sai mun kawo muku zahirin hakikanin abin da yake faruwa da abin da ya haddasa wannan dambarwa da.
Da kuma wannan umarni na kotu da ta bayar. Sannan kuma mu ji wani hukunci ko kuma wani ra'ayi ne zai ci gaba da bayyana daga ɓangaren shi ɗan takarar shugaban ƙasan ta fuskar ɗaukan matakin ɗaukaka shari'a ko kuma haƙuri da hukuncin da kotu ta yi. Ku ci gaba da jimirin sauraron mu da kuma bibiyan mu ta shafin nan namu mai suna Taskar Al'umma. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa, ku danna like da share, sabida da zarar mun ɗaura sabon saƙo ya ringa zuwa ga akwatunan wayoyinku da talabijin ɗinku kai tsaye ba tare da samun tangarɗa ko ɓata lokaci ba. Muna fatan alkhairi da jaje ga dukkanin masoya Manjo Hamza Al-Mustapha kan wannan dambarwa. Da fatan wannan su ɗauke shi tamkar wata jarrabawa ce wadda kuma idan aka bi a hankali da addu'a za a cinye ta da ikon Allah. Masoya Hamza Al-Mustapha, ku ci gaba da addu'a, Allah ya bawa gwaninku dama ya dawo kan kujerarsa.